Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Salisu Umar Salinga, shugaban Salinga TV da kuma Salinga Pi Network da muke gudanar da ayyukanmu, ma'ana shirye-shiryenmu a YouTube, Facebook da kuma ainihin sauran social media. Da safen nan na ci karo da wani bidiyo na babban malaminmu, wato Sheikh Daurawa, wanda bidiyon nan ya sa hanta na ya kaɗa sosai ƙwarai da gaske. Amma kafin in ci gaba, ga kaɗan daga cikin abin da ya razanar da ni, wato kalaman shi na ƙarshe.
To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Abin da muka yi na daidai, Allah Ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.
Babu shakka, in har wannan abu ya tabbata da gaske cewa shi Sheikh Aminu Daurawa ya ajiye mukaminsa na shugaban Hisba na jihar Kano da ke Najeriya, to an samu naƙasu kuma an yi babban asara ga ainihin musulmai na duniya baki ɗaya, ba na Najeriya ba. Domin duk malamin da ke karantar da ilimi, yake karantar da tarbiyya, aka rasa shi a mukami, to babu shakka ba ƙaramin rashi aka yi ba. Domin duk karatunka, idan baka da tarbiyya akwai naƙasu. Haka duk arzikinka, duk wani abubuwa da Allah zai mallaka maka, idan baka da tarbiyya akan samu naƙasu sosai. Domin tarbiyya shi yake bambanta mutum da wasu ɗabi'u na dabba, shi yake bambanta mutum da wayansu ɗabi'u na wayansu halittu daban ma wanda ba mu sani ba. Domin za ka ji an ce tir, an yi asarar haihuwanka. Mafi yawanci wannan ba yana zuwa don rashin karatu ba ne ko arziki ko na a'a, ɗabi'u ne na rashin tarbiyya da mutane sukan nuna, shi yasa za ka ji mutane suna wannan. To yau a waye gari babban malami da ke karantar da tarbiyya, saboda wa'insu abubuwa wanda mu ba mu san menene ba, amma abubuwa da yake bayyana na zahiri, za mu iya cewa gwamnatin jihar Kano ta karkata zuwa wani ɓangare wanda yake, wannan kuma ra'ayina ne, wanda yake a tunanina ba zai kai ta ga gaci ba tsakani da Allah. Muna fata mai girma gwamnan jihar Kano zai zauna da muƙarrabansa su duba abin da ya kamata su yi. Domin wallahi sauka Daurawa a wannan mukami ba ƙaramin ainihin naƙasu ba ne ga ainihin musulmi ma da duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Muna fata Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shiga wannan lamari, ya shiga wannan lamari, ya shiga wannan lamari, ya kawo mana mafita. Waɗanda suke abubuwa waɗanda ake ganin bai dace ba, Ubangiji Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su hanya madaidaiciya. Mu kuma da muke ganin muna ɗan taɓuka abubuwa wanda yake muna ganin ƙila daidai ne, to Ubangiji Allah ya sa mu a hanya madaidaiciya, ma'ana ihdinas siratal mustaqim. Dukkanmu lalube muke yi, ba mu san inda ainihin za ta kwanye mana ba, domin ba wanda ya san gaibu sai Allah, sai kuma wanda Allah ya so ya sanar da shi. To muna fata gwamnatin jihar Kano da Allah ta duba wani al'amari da idon basira, ta yi abin da ya kamata. Malam kuma Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka zaɓin abin da shi ne daidai a rayuwanka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.